لكم ما كسبتم ولا تسألون عما كانوا يعملون.
Ya Nuhu ihbit bi salamin minna wa barakatin alayka wa ala umamin mimman ma'aka wa umamun sanumati'uhum.
قيل يا نوح أمم سنمتعهم ثم يمسهم منا عذاب أليم.
An takuna ummatu.
أن تكون أمة هي أربى من أمة.
Wannan ummatu ummatu me yake nufi?
هذا يوم الفصل، هذا يوم الفصل.
Sai ka kawo ta.
هذا يوم الفصل جمعناكم والأولين.
Am yaquluna nahnu.
أم يقولون نحن جميع منتصر.
Sayuhzamul jam'u.
سيهزم الجمع ويولون الدبر.
Wa tawalla fir'aunu.
وتولى فرعون فجمع كيده ثم أتى.
Jama'a ya jima'u ajim. Babu wata fasara banda ƙungiya. Allah kai wannan ƙungiya albarka. Waɗanda suka kafa wannan ƙungiya sun kafa ta da ikilasi, sun kafa ta da tsoron Allah. Allah ka gafarta musu. Da dama daga cikin su Allah ya karɓe su, kaɗan suka saura da raye. A lokacin idan ka ce kai ɗan izala ne, kamar ka shafa wa wuyanka jini, abin da ya saura kawai a samu ga a yanka. Akwai saura suna nan, irin su Sheikh Yakubu Musa Hassan Katsina, Sautin Sunna. Akwai saura suna nan, irin su Sheikh Habibu Yahaya Kaura. Akwai wasu muna nan tare da su, irin su Sheikh Usman Isa Taliyawa, dattawa wanda tun yaƙin farko ake ta bugawa tare da su. Akwai waɗanda Allah ya karɓe su, Allah ka sa su na aljannar Firdaus. A nan Bauchi mun rasa irin su. Akwai shugaba Mai Gandu, Allah ka gafarta mashi. Akwai Malam Mutari, admin sakatare, Allah ka gafarta mashi. Akwai ma'aji na wannan ƙungiya, shi ma Allah ya karɓe shi a nan Bauchi, Allah ka gafarta mashi. Akwai limamin masallacin Gwallaga, kwanan nan Allah ya jarrabe mu da rashin sa, Allah ka gafarta mashi. Idan ka je Gombe akwai su Malam Hamza, Allahu akbar, sarkin malaman ajiya, Allah ka lulluɓe shi da rahama. Suna nan da dama da Allah ya karɓa nan. In ka je Gombe, babban daraktan agaji na ƙasa gaba ɗaya, AA Tofa, mutanen Gombe muna alfahari da namu ne kamar da mutanen Abakaliki suke alfahari da nasu ne. Yana ina? Ya koma zuwa ga Allah. Idan ka je Kaduna, ina shugaba Gelle su? Allah ya karɓe shi. Ina Sheikh Abubakar Imam Ikara? Allah ya karɓe shi. Ina Sheikh Hudu Cikaji Zaria? Allah ya karɓe shi. Ina Alhaji Bashir Makama, babban sakatare? Allah ya karɓe shi. Ina Alhaji Tukur Isa, PRO tun farkon tafiya? Yana ina? Allah ya karɓe shi. Ina kwamandan masu tauhidi, Sheikh Rabi'u Daura? Allah ya karɓe shi. Ina tsohon sakataren malamai, Sheikh Umaru Hassan? Yana ina? Allah ya karɓe shi. Ina Dattijo Usman Sale? Yana ina? Ina PRO mu Sheikh Adamu Aliyu Mai Gora? Yana ina? Ina babban limamin NNPC, Sheikh Babantine? Yana ina? Balle kai magana kakanmu gaba ɗaya, Sheikh Abubakar Mahmud Gumi. Idan ka je Kano akwai su Sheikh Lawal Mai Turnuku, turnuku faɗan ibilisai, yaro bai gani ba balle ya raba. Su Abubakar, su Baba Ba'are, Allahu akbar, Allah ya karɓe su. Je Sokoto, sanar president yana ina? Malam Siraja Gusau a Zamfara, Allah madaukin sarki ya karɓe shi. Irin wayannan suna nan ko ina a cikin wannan ƙasa da aka yi wa sunna bayi da jininsu, sun koma zuwa ga Allah madaukakin sarki. Allah ya sa suna aljanna. Da yake Allah madaukakin sarki yana son wannan aiki, lokacin da muka rasa su Sheikh Ibrahim Bawo Mai Shinkafa, wallahi sai ka ɗauka cewa wa'azi an zo ƙarshe. Amma ƙungiyar ƙungiya ce take aikin Allah. Allah bai bari rasa wani ya hana ƙungiyar tafiya. Idza sayyidun minna khala qama sayyidun qa'ulun bima qala Kiramu fa'ulu wa ma ukhmidat narun lana duna tariqin wa ma zammana fi nazilina nazil. Duk lokacin da muka rasa wani babban komanda, sai Allah ya sake kawo mana wani komanda, sai ya danka masa tuta. Sanda muka rasa Alhaji Ibrahim Tofa a agaji, mun yi kuka, mun yi kuka, muna ganin cewa kaman agaji ta ƙare, ashe yanzu za a fara. Sai Allah ya kawo mana Injiniya Mustapha Imam sai aka ci gaba da yana matashi da jini a jikin shi, yana matashi, yana saurayi. A lokacin yana saurayi sharaf, amma yanzu ya zama saurayi tukub. Lokacin da wannan matashi ya zo ya karɓi jagorancin agaji, daga lokacin zuwa yanzu zan iya ƙirga maka ci gaba sama da 50 da majalisar agaji ta samu. Babba da tafi kowace bayyana shine da ya haɗa mana kan 'yan agajin Najeriya gaba ɗaya da Afirka. Ba wata nasarar ta kai wannan nasarar. Duk inda ka je jiha, majalisar agaji cikin taimakon Allah, Allah ya ba shi iko da manya-manyan mukarrabansa, ya ɗinke ta, ya cure ta, ya mulmule ta, ya dunkule ta. Sanadiyar wannan, yau gashi muna taron agaji na ƙasa daga ƙasashe makwabta, ƙungiyoyi irin wannan na Ahlus Sunna agajin su take zuwa da su ake gudanarwa, saboda sun jaddada mubaya ga wannan komanda. Mun je da shi ƙasar Cote d'Ivoire. Abin da ya kai shi a babban birnin Abidjan shine horar da 'yan agajin ƙasar Cote d'Ivoire da faɗa musu dabaru da ƙa'idoji da yadda ake gudanar da aikin agaji. Mun je da shi ƙasar Ghana, abin da ya kai shi gwada musu yadda ake gudanar da harkokin agaji. Mun je da shi ƙasar Kamaru, abin da ya kai shi gwada musu yadda ake gudanar da harkokin agaji. Mun je da shi ƙasar Nijar, abin da ya kai shi gwada musu yadda ake gudanar da harkokin agaji. Yau ga ya duka ƙasashen Afirka, wannan bawan Allah ƙarƙashin jagorancinsa ya dunkule mana su gaba ɗaya. Yanzu ana magana wajen ƙasashe biyar ko shida waɗanda suka shigo wannan seminar, daraktocinsu muna tare da shi. Da za a taro da AA Tofa ya zo ya ga yadda agaji ta koma, zai fashe da kuka ya ce, "Ya Allah, a maida ni kabari, buƙata ta ta biya." Zai ce, "Ya Allah, inda nake so a isa an isa, inda nake so a kai an kai." Kusa wani abu farawa aka yi. This is just the beginning. This is just the beginning. The sky is not our limit, but rather the sky is also our beginning. Ba wai sararin samaniya in mun tokaro ta an kare ba, a idan muka tokaro sararin samaniya, lokacin za a fara sabuwar tafiya da yardar Allah maɗaukakin sarki. Lokacin da muka rasa shugaba Mai Gandu, dattijo da wajen shekara 30 yana jagorancin wannan ƙungiya, gashi ba mu daɗe da rashin Sheikh Abubakar Imam Ikara ba, muka shiga damuwa, muka shiga matsala. Ashe Allah madaukin sarki zai kawo mana Sheikh Abdullahi Bala Lau. Bayan rasuwar Sheikh Imam Abubakar Ikara, a nan Bauchi muka yi taro, shugaba Mai Gandu ya tara Najeriya gaba ɗaya, muka zo muka yi taro a Bauchi. Ya ce Allah ya jarrabe mu da wata jarrabawa da ba mu taɓa haɗuwa da irinta ba, shine rasuwar Sheikh Abubakar Imam Ikara. Ni kuma shekaru sun riga sun kama ni, ina so ƙungiyar Izala a zaɓa mata shugaba, shugaban da ina gana kusa in tafi kabari, in na je kabari zan kwanta a cikin kabari a cikin natsuwa, Izala na danka ta hannun da ya dace. Ya ce amma ba zan iya ni kadai ba, sai kun taimake ni. Shugaba nan take kwamiti na mutum bakwai, ya ce Sheikh Habibu Yahaya Kaura, kai zaka jagoranci kwamiti. Ga Sheikh Habibu Yahaya Kaura nan guri, shine chairman na kwamiti. Ya ce Kabiru Gombe, kai ne sakatare na kwamiti. I serve as the committee secretary. Sannan shugaba ya naɗa kwamitin membobi, akwai Dr. Ibrahim Jalo Jalingo, shugaban majalisar malamai na ƙasa, yana ciki. Akwai daraktan agaji, Injiniya Mustapha Imam City. Akwai shugaban Izala na jihar Gombe, organizing secretary na majalisar agaji ta ƙasa, Injiniya Muhammad Salisu Gombe, yana ciki. Akwai shugaban Izala na jihar Nasarawa, Alhaji Gindau, yana ciki.
Akwai shugaban Izala na Abuja FCT, Madakin Jere, yana ciki. Akwai shugaban Izala na jihar Adamawa, Alhaji Sahaba Magaji, yana ciki. Waɗannan su ne mambobin kwamitin. Ya ce ku je ku zaɓo mana shugaba da za a gabatar. Kwamiti ta je ta zauna, ta fito da sunayen mutane guda uku. Ta ce shugaba, wayannan mutane guda uku, a ɗauki ɗaya a matsayin mataimakinka na ɗaya, ɗaya a matsayin mataimakinka na biyu, ɗaya kuma ya haƙura. Mun zo da guda uku, a zaɓi guda biyu a ciki. Wane ne na farko? Na farko a sunan shine Sheikh Abdullahi Bala Lau. Wane ne na biyu? Shine Sheikh Usman Isa Taliyawa Gombe. Wane ne na uku? Shine Sheikh Yakubu Musa Hassan Katsina Sautin Sunna. Suka ce wannan duk wanda ka bashi Izala zai riƙe ta amana. Shugaba ya miƙe ya ce to yadda kuka kawo mun sunayen, ina muku addu'a Allah ya saka muku da alkhairi. Kamin kowa ya magana, Sheikh Yakubu Musa shi ya fara miƙewa. Ya ce shugaba, ni ne na uku, biyu za a ɗauka, na sauka daga kan kujerata. Waɗannan guda biyu duk wanda aka ɗauka na masa mubaya daga nan har ranar tashi alƙiyama. Shugaba ya ce Allah ya maka albarka. Saura guda biyu. Ya ce wa aka sa? Kwamitin ma na Habibu Ƙaura, wa aka sa suna na farko? Aka ce Sheikh Abdullahi Bala Lau. Ya ce kai ne mataimaki na farko. Wannan ne suna na biyu? Sheikh Usman Isa Taliyawa. Ya ce kai ne mataimaki na biyu. Sheikh Usman Isa Taliyawa ya miƙe ya ce kamin na zo wannan wuri, wallahi na zo da niyyar ba matsayin da za a bani in karɓa. Ya ce in dai, amma yanzu an canja mun ra'ayi, in dai har Sheikh Abdullahi Bala Lau ya yadda zai jagoranci Izala, na yadda in masa mataimaki, na yadda in karɓi matsayi. Ya ce domin na san da gaske ake yi, Izala za a yi transforming nata, za a mata garan bawul, za a mata service, za a mata gyara haɓa, za ta sake kafureto. A wurin shugaba ya miƙe yana kuka da hawaye. Ban taɓa ganin shugaba yana kuka kamar ranar ba. Za ka ɗauka ransa zai fita. Yana ba zan iya ba, jama'a suna Allah zai taimake ka. Yana don girman Allah ku ɗauke mun wannan nauyi, ana ba za a ɗauke maka ba sai ka karɓa. Yana don girman Allah ku ɗauke mun nauyi, duk wanda kuka sa zan masa biyayya, ban taɓa saba wa jagora na ba. Aka ce shi yasa yau Allah ya kawo ka zama jagora, dan baka taɓa saba wani jagora ba. Yayi kuka, yayi roƙo, ɗaki gaba ɗaya tace sai ka yi. Ya ce to tunda kun ce sai na yi, na muku alƙawari in zan mutu ba zan ci amana Izala ba. Ya ce wannan shi ne alƙawarin da muku, in zan mutu in shiga kabari wallahi ba zan ci amana Izala ba. Ya riƙe amana Izala ko bai riƙe ba? Ya cika wannan alƙawarin da yawa Izala ko bai cika mata ba? Min almu'minina rijalun sadaqu ma ahadullah alayhi.
من المؤمنين رجال صدقوا ما عاهدوا الله عليه، فمنهم من قضى نحبه ومنهم من ينتظر وما بدلوا تبديلا.
Kai ku ce Allahu akbar, Allahu akbar, Allahu akbar. Waɗannan dattawa gaba ɗaya su suka zo suka zagaye wannan shugaba. Waɗannan dattawa gaba ɗaya su suka ce za mu yi maka biyayya kuma za mu taimake ka. Waɗannan dattawa gaba ɗaya su suka ce za mu rufa maka baya, kar ka damu da ƙarancin shekarunka, shekarunmu naka ne. Kar ka damu da ƙarancin ƙwarewarka, ƙwarewarmu taka ce. Kar ka damu da ƙarancin iliminka, iliminmu naka ne. Kar ka damu da ƙarancin arzikinka, arzikinmu naka ne. Kar ka damu da ƙarancin rayuwarka, rayuwarmu taka ce, taka ce, taka ce. Daga rana aka buɗe sabon shafi a Izala. A baya an karantar da mutane aƙida, an karantar da mutane sunna, an koya wa mata hijabi, an koya wa mata wankan haila, an koya musu wankan janaba, an gyara siga wajen ɗaurin aure, an buɗe makarantu na islamiyya ko ina a cikin ƙasa, an asasa wa'azi ko ina, an zaburar da matasa su hadda Ƙur'ani mai girma, abubuwa da yawa duka wa'annan bayin Allah sun gina kamin asu. Ana karɓan shafi aka ce to wannan shugaba ce duniya ta canja yanzu, dole mu ma mu tafi da ita domin mu isar da da'awa. Yace da headquarter mu tana nan Bauchi, shugaba ce na ɗauki headquarter na mai da ita Abuja, Abuja za mu rinka yin taro. Muka ce me yasa? Yace nan ne babban birnin tarayya, duk wani criminal da wani munafiki da wani ƙwallon shege duk a wurin suka taru. In duk Najeriya ta gyaru, in wurin bai gyaru ba aikin maza kai.
Kuma wa'annan da su duniya ke koyi. In muka musuluntar da su, to duniya za ta rinka yin koyi da mutanen kirki, sunna za ta samu gindin zama. Shugaba, ya za mu iya zuwa Abuja meeting? Ya za mu iya zuwa? Ina za mu sauka? A ina za a yi taron? Ina office? Shugaba ce kada ku damu, duk Allah zai mana. Kame an kara sai ga Izala ta buɗe office a Abuja. Idan baki sun zo taro, sai dai mu kai su hotel. Ba zan manta ba, ran da shugaba ya ce, "Sakatare, na sa a posting ɗinka tafsiri Adamawa. Dalilin shine ina so ka zo mu haɗu da wasu injiniyoyi mu buɗe wa ƙungiyar Izala shafi a Facebook, domin ba ta da shafi a intanet, ko a Facebook babu da shafi." Haka muka je, daga nan aka fara yin profile. Idan an tashi daga tafsiri, mu je a yi ta aikin profile na ƙungiya. Kamin Ramadan ya ƙare aka fi da profile da ƙungiya. Yanzu ƙungiya in kana a Makka ko America ko Ingila, za ka iya shiga yanar gizo ka ga akwai ƙungiyar Izala a Najeriya. Kamin wannan lokacin duk duniya ɗip ɗip. Daga rana aka fara hango. Shugaba ya ce tafiya bata tsaya nan ba, mu buɗe gidan rediyo na yaɗa da'awa akan intanet. A lokacin da muka buɗe JIBWIS Radio, aka ci gaba da yaɗa da'awa, ana kamawa a intanet. Shugaba ya ce wannan bai isa ba, muna da buƙatar a samu gidan talabijin. Muka haɗu da Deputy Sale, Allah ka saka masa da alkhairi. Muka tattauna. Bayan tattaunawa, wannan bawan Allah ya ce zai zo ya buɗe mana Sunna TV. A Makka muka fara zama da shi. Bayan mun zo, muka je har garinsu, aka yi taro. Me ke faruwa? Wannan bawan Allah sai ga shi a ofishin shugaban ƙungiya na ƙasa. Ya zo ya ce, "Shugaba, ga Sunna TV na asasa kuma na kawo Izala, na danka muku, na baku." Shugaba ya ce Allah ya saka da alkhairi, sai dai abubuwa sun mana yawa, akwai buƙatar mu samu waɗanda za mu sa su riƙe gudanarwa a madadinmu. Nan take shugaba ya ce, "Sakatare, kira mun Dr. Ibrahim Disina." Shi ya mana sakatare na conference da muka yi na Families in Difficult Circumstances Scheme. Yana da talent, yana da basira, he is very hardworking, mu ɗora masa wannan aiki. Ya ce kira min Ibrahim Baba Suleiman, director na social media, su zo da su za mu meeting ɗin da Dr. Da shi wato Deputy Sale, wani sanata ne a Niger yake, amma wato ɗan saninsa ɗan Benin Republic ne, amma mazaunin Niger. Muka je muka zauna Abuja, aka tattauna, aka yi ittifaki. Shugaba ya ce, "Dr. Ibrahim Disina, na ɗora maka wannan amana." Dr. Ibrahim Disina ya ce na karɓa hannu biyu, amma sai dai shugaba akwai matsala. Idan har muna buƙatar a samu ƙasar da duk ake turawa Sunna TV sun yi complain, wanda ake ɗauka wajen wa'azi bai da quality, akwai buƙatar sai mun yi studio na ƙungiya inda za a rinƙa recording daga studio ɗin. Shugaba ya ce ina kake so a yi studio? Ya ce tunda a Bauchi nake, a Bauchi nake so a yi studio ɗin Sunna TV. Zai zama kusa da gidana, da ni da iyalaina da almajiraina, ɗalibaina da abokaina da duk wanda zan iya jawo ya ba da gudunmuwa, za mu haɗu mu ga mun fita daga kunya, ba mu ba Izala kunya ba. Shugaba ya ce Allah ya maka albarka. Akwai office da muke da shi inda ake da chemist tun zamanin shugaba Mai Gandu. Wannan wurin bene ne hawa ɗaya a bakin hanya, ka je ka duba wurin ya maka. Ya je ya duba, ya ce wurin yayi, sai dai za a canja masa fasali a renovation domin ya dace da gidan studio na gidan talabijin. Shugaba ce kawo min estimate ɗinka. Ya kawo estimate, shugaba ya ɗauki kuɗi ya bashi, ya ce a je a renovating. Wannan shine asalin kafuwar Sunna TV. Daga nan shugaba ya ba da umarni hatta jihohi su buɗe studio studio na Sunna TV. Ƙungiyar da da ba inda za a ji motsinta ko labarinta, yau ga ƙungiyar da gidan talabijin da studio, tana yada da'awa. Mutumin da ke Makka yana kamawa, Madina ana kamawa, Jidda ana kamawa, Ɗa'if ana kamawa, Damam ana kamawa, Alƙahira ana kamawa, Amurka ana ko'ina. Akwai maluman da Allah kaɗai san iyakarsu, kamin wannan lokacin ba mai jin motsinsu balle san su a Najeriya, saboda ba hanyar da da'awarsu za ta fito a san su. A sanadiyar wannan Sunna TV, shugaba ya ce ban ɗauke maka Disina, duk malamin da ke alakanta kansa da sunna ba sai ya danganta kansa da Izala ba, ina so ya rinka ganin karatunsa a Sunna TV. Wannan yasa aka rinka ɗebo karatuttukan maluma daban-daban, aka rinka sakawa. Wayannan maluma, jama'a suka ga alherin da suke ɗauke da shi, ƙasa ta cika da murna. Sai ga Sunna TV hotel hotel an fara makalata. Ɗan bidi'a zai je hotel Kawai sai tsautsayi ya kama shi, sai ya kama Sunna TV. Ya ce, a mutanen da ya fa, eh to su ne, su ne. To bari mu ji me suka hidi. Wallahi kamin ya bar hotel ɗin ya aje bid'ar a wurin, ya zama Ahlus sunna. A lokacin an gayyace ni wa'azi Gwangwazo. Gwangwazo nan inda fadar Kano take.
Gwangwazo.
Gwangwazo. Gwangwazo ba Gwangwazo ba, Gwangwazo. Masu garin da suke gyara mu. Ka san kawai kana son ka da arziki ka karɓi gyara. Gwangwazo. Ina zuwa kamin na fara wa'azi sai aka ce ai nan gidan mai babban ɗaki ce, mahaifiyar mai martaba sarkin Kano, Sarki Sunusi. Nan gidan mai babban ɗaki ne. Ta ji labarin za ka zo kai wa'azi, ta ce in ka zo kamin ka fara wa'azi tana so a kai ka ku gaisa. Na ce mahaifiyar sarki? Aka ce, na ce kenan suna har ta shige gidan. Na kama hanya na shiga. Kun san me ya faru? Kai ku ce Allahu Akbar. Wallahi na same ta da hijabi, tana zaune tana kallon talabijin, tana kallon Sunna TV. Sai ta fara tambaya na labarin malamai, ina malam wane? In ce yana nan lafiya. Ina alaramma wane? Tace nake da duk kin san su. Tace ban kallon kowane talabijin sai tashar Sunna, Sunna TV. Hajiya Inna gidan Sultan Dasuki, ba abin da take kallo sai Sunna TV. Kai ba nan ba, yar Sardauna wacce ita kadai ta saura, mahaifiyar magajin garin Sokoto, Allah ka lulluɓe kabarinta da rahama. Daga ran da aka buɗe Sunna TV ba ta kallon wata tasha a gidanta sai Sunna TV. Yar Sardauna. Sai wannan ƙaramin bidi'a, ya wannan ƙaramin dan bidi'a zai zo ta da man hankali. Kawai wannan ƙaramin dan bidi'a haka nan wanda ana gaya maka sunna ta shiga gidan sarkin Kano, ta shiga gidan sarkin musulmi, ta shiga gidan Sardauna, ta shiga ina ne ya saura ba ta shiga ba. Muna nan, muna nan, shugaba ya ce Sunna TV ta mana kaɗan, a sake ƙara wata. Ran da muka yi taro a Kaduna, ga Sheikh Habibu ya haƙura, za ka ɗauka tatsuniya ce. Shugaba ce sai mun ƙara buɗe gidan talabijin namu, wannan da Fite Sale ya mana, to mu ma sai mun buɗe Manara TV. An buɗe ta ko ba buɗe ta ba? Tana nan ko ba ta nan? Me take isarwa? Sunna. Malamai muna saukar da su hotel. Shugaba ya ce sai mun yi katafaren guest house Abuja. Malami mai wa'azi ya zo zai mana wa'azi a Manara TV, ba za mu sauke shi a hotel ba, a gidan Izala za a sauke shi. Benaye guda huɗu a jere. Kun san sunan bene na farko? Alhaji Musa Mai Gandu Muhammad. Kun san sunan bene na biyu? Sheikh Abubakar Imam Ikara. Kun san sunan bene na uku? Sheikh Ismaila Idris Ibn Zakariya. Kun san sunan bene na huɗu? Alhaji Aliyu Ibrahim Tofa, daraktan agaji da ƙasa. Karo na farko suna wayannan sunayen, karo na farko suka yi amo a birnin tarayya Abuja. Gaba ɗaya aka kammala. Sunan gidan kuma gaba ɗaya sai muka ce to wayannan duka su ma 'yan gida ɗaya ne. Waye babansu? Sai aka ce to gidan a sa masa suna Sheikh Abubakar Mahmud Gumi. Tunda shi ne babansu gaba ɗaya, duk a gidansa suke, to duka wayannan benayen a gidan Gumi suke su kuma. Izala ta tafi ko bata tafi ba? Daga nan muka fara buɗe colleges, aka fara buɗe school of nursing iri-iri. Ko kwanan nan mun buɗe ɗaya lau. Ko kwanan nan health technologists suna nan a Gombe ma mun buɗe ɗaya, a nan Bauchi ma akwai. Ƙarya nake? Je Katsina, je Huntuwa, je, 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 je Zaria. Kai, shugaba ya ce lokaci ya yi, ba maganar colleges da polytechnics da yanzu mun kai matsayin mu buɗe university, a zo a buɗe Assalam University. Je Assalam University kaga ikon Allah. Ko kwanan da wani bawan Allah ya gina mana faculty, in yanzu za a gina shi naira miliyan 1000 ba za ta gina shi ba, 1 billion ba zai gina shi ba.
Ba zai gina ba. Ya gama komi, ya kira mu, ya ce na danka muku fi sabilillah. Mun je da shugaba a masa godiya. Ana gama godiya, ce to Allah ya ce la in shakartum la azidannakum. Me ya saura kuma a university? Aka ce akwai kaza, akwai kaza, akwai kaza, akwai katafaren masallacin Juma'a. Ya ce katafaren masallacin Juma'a ku kawo mun, ko miliyan 100 nawa ko dubu nawa zai ci, na ɗauki nauyi zan gina shi gaba ɗaya shi. Wani can ya ƙara gina mana faculty. Yanzu ana maganar za a gina library wajen miliyan 900. Wani shi kaɗai ya ɗauki nauyi, ya ce zai hura masa wasu da gina shi. Tafiya ta tafi, tafiya ta tafi. Shugaba ya ce mu ɗauki sunna mu kewaye Afirka da ita. Karo na farko muka tafi ƙasar Gabon. Shugaba ya tura mu da ni da Alaramma Nasiru Gwandu da Sheikh Abubakar Giro Argungu da Muhammadu Kabiru. Allah ka gafarta wa mai gida, Allah ka lulluɓe mai gida da rahama. Da Muhammad Kabir Kotono, ya ce ku je ku kafa musu ƙungiyar sunna. Muka je muka sauka, sai da muka yi kwana 7 muka haɗa kan ahlus sunnan gaba ɗayansu, aka kafa ƙungiya, aka yi mata shugabanci, aka yi shugabancin majalisar malamai, aka buɗe mata agaji, aka mata daraktan agaji na riƙon ƙwarya, kamin darakta na ƙasa ya je sai da zai sai ta majalisar. Kamaru, shugaba ya ce mu je mu haɗa kansu a tada ƙungiya mai ƙarfi. An je a yi nasara, shugaba da kansa ya jagoranci wannan aiki. Ya ku bayin Allah, shugaba ya ce ba nan za a tsaya ba, a ɗauki sunna a shigar da ita Turai. Mun kwasa mun shiga London, ƙasar Ingila, an kai ta Belgium, Brussels, an kai ta Holland, Amsterdam, Netherlands, an kai ta Italy, an kai ta Germany, an kai ta Spain. Shugaba ya ce da saura, ƙoluwar duniya ita ce America, murintima mu kai ta America. Mun kai ta birnin New York, an shiga da ita Majalisar Ɗinkin Duniya. A Majalisar Ɗinkin Duniya an shiga da ita Security Council na Majalisar Ɗinkin Duniya. Shugaba, haka ne? Wannan gudumar da sakataren Majalisar Ɗinkin Duniya yana buga, yana buga. Ya ce da ya kai sakatare da dama sakatarori ke bugawa. Na ce bismillah, ya Allah, da kafircin duniya, da munafurcin duniya, da yahudancin duniya, da bid'ar duniya, da wa fura. Kai ku ce Allahu akbar. Shugaba ya ce sakatare da saura, ku tashi mu tafi. Ba New York kawai ba, mu wuce Atlanta, Georgia, ƙasar America. Daga nan ya ce mu wuce Washington, nan ne fadar da White House take. Daga Washington ya ce mu wuce Pennsylvania, mu je Delaware, mu je Maryland, mu je Virginia. Allah ya cika alƙawarinsa ko bai cika alƙawarinsa ba? Allah ya cika alƙawarinsa ko bai cika alƙawarinsa ba? To in Allah ya yarda ba nan za mu tsaya ba. Shugaba ya ce sakatare, in Allah ya na muku alƙawari, daga nan zuwa wani lokaci sai na saya wa ahlus sunna jirgin saman yawon da'awa. Yadda idan muna so a tafi da'awa Ingila, ki kawai za a sha mai a kama hanya. Idan za mu tafi Nijar ko za mu tafi Kamaru ko za mu tafi Cote d'Ivoire, ba sai mun kwana ba. Da safe za mu yi breakfast a gida, mu yi ban kwana da hajiya, a ɗauke mu mu je mu isar da saƙon Allah. Idan mun kammala mu sake dawowa kuma mu kwanta kusa da hajiya. Subhanaka Allahumma bihamdika, ashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilayka. Assalamu alaikum wa rahmatullahi.